Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Zubar Hawaye na wallafar Hadiza Di Auta. Tsawon kwana na 5 a wurin su ina jinyar jikina kuma ina karɓar horo da hukunci iri-iri. A gefe ɗaya kuma ina jimamin mutuwar mamata da yaye Bilal ɗina. Tuno rayuwata da su lokacin da suke raye, kuncin ya cika zuciyata, dan jikina yana bani shi ma sun kashe min shi. Yau ma ina jikin bishiya ɗaure, na ga labaita sosai tun safe har tsakiyar rana, ga fitsari ya cika min mara, gashi ina ɗaure ban sanya zan yi ba. Na yi ta zuba ihun faɗin fitsari nake ji, wani ya fito daga cikin duhuwar bishiyoyin da suka yi wa wajen rumfa ya fara kunce ni, sannan ya zuba min idanuwa. Ina jan kafata har na yi ɗan nisa da shi cikin wani surƙuƙi, na tsugunna da ƙyar na fara ziraro fitsari. Na jiyo muryar yaye Bilal cikin dodon kunne na. Fitsarin yana zuba, na shiga leƙen duhuwar ciyayi, na hango yaye Bilal da wata jaka babba a gabansa yana lissafa kuɗi. Murna ce ta kama ni saboda hango farin cikin yana raye bai mutu ba, wanda alamu sun nuna kuɗin fansa ta ce ya kawo akan ya tafi da ni. Sai dai dukan da na ji a bayana ya sa na yi sauran zabura na miƙe babu shiri, kai tsaye na bar wurin na fara tafiya da nufin komawa gindin bishiyar. Kafin yi taku uku wanda daga cikinsu ya ƙaraso wajen wanda ke tsaro na. Kuskus na ji suna yi inda suke zance ƙasa-ƙasa, sai dai bai hana ni jin abin da suke faɗa ba, saboda tsaf iskar da ke kaɗawa ta kwaso min firar da suke yi. Na ji ɗayan yana cewa ya ce kar a bayar da ita, a bar ta a nan a hannunmu, idan mun gama morarta kawai sai mu kashe ta, saboda jikina ne ya hautsuma da ƙyar na isa gindin bishiyar, don ko kaɗan ba na son jin ƙarashin hirar tasu. Hankalina ne ya yi ƙololuwar tashi, na shiga zancen zuci da maimaita abin da kunnuwa na suka jiyo min. Sai dai take na ƙaryata cewar yayana Bilal ne suke gulmar abin da ya faɗa a kaina, amma kuma zuciyata ta fara tunano min ƙamshin irin turarensa da na jiyo a ran da suka raba ni da mutunci na. Ina son ƙaryata zuciyata, amma tana ƙoƙarin tabbatar min da zargin da nake yi. A ranar haka na kwana da wasu wasan abin a raina, inda na so gano tabbacin abin da na ji, saboda shirin da na ji har safe ba a ce da ni komai ba, balle a bayar da ni mu tafi gida tunda an aiko da kuɗin fansata. Tsoro ne ya shige ni sosai, nan take zazzaɓi ya kama ni, rawar sanyin da nake yi ya sa haƙorana suka fara karkarwa suna dukan juna. Har dare yayi sosai ban samu sassaucin mawuyacin halin da nake ciki ba. Cikin duhu na ji wani ya shigo ya tsaya a kaina tsawon mintuna, sannan na ji ya wawware kafafuna yana ƙoƙarin haike min. Na shiga kai masa harbi da kafata mai lafiya tare da kaiwa kansa duka iya guntun ƙarfina da ya saura a jikina. Kiciniyar kwatar kaina nake yi amma na kasa saboda galabaitar da na yi, jikina ya yi raunin da ba zan iya kare kaina ba. Da ƙarfin gaske aka sake shiga ta a karo na biyu, ina ta ihun neman ceto amma babu alamun zan samu sauƙi. Sai da yayi abin da yake so sannan ya ƙyale ni yana cewa an bar mana ke sadaka ne, daga yau kin zama dokin mu. Sannan na ji ya fice yana dariyar mugunta. Na ci kuka sosai tamkar raina zai fice a jikina kafin hannuwa na su kai kan wayar da ke ajiye a gefen kaina, wadda nake da tabbacin tasa ce ta subuce ta faɗi a lokacin da yake kiciniyar haike min. Jikina yana rawa, na ɗauki wayar na kunna, hasken fuskar ta da kitawa fuskar, farin ciki ne ya mamaye min zuciya dalilin rashin ganin kwaɗan sirra jikin wayar. Na fara daddanna lambobin wayar Abbana, cikin sa'a ko carab aka ɗauka. Rananniyar muryata ta fara kakkarwa wajen faɗin, "Abbana, a datse layin nan yanzu a gano inda nake." Na katse kiran cikin zafin nama, sannan na shiga aiki a cikin wayar tsawon mintuna ina goge gumin da ke tsatsafo min a goshina. Kasancewa ta cikakkiyar masaniya akan ilimin na'urar sadarwa ta hannu da ta kwamfuta, na yi aiki cikin mintunan da ba su haura biyu ba, sannan na sake kiran lambar Abbana. Taraf ya ɗauka, bakina yana rawa na ce, "Abbana, shi ma yaye Bilal." A zababben marin da na ji an kwaɗa min ne ya sa na jefar da wayar babu shiri, wanda ya yi daidai da fasgar da na ji an yi min da ƙarfi an goya ni. Gudu na ji ana yi da ni iya ƙarfi, kafin daga baya na fara jin ƙarar rugugin bindigogi ta bayan mu, ni da wanda ya goya ni. Gudu yake yi da ni sosai cikin dogayen shukoki, haka muke ta kutsawa kamar yadda su ma suke biyo mu suna ta ihu tare da ƙarin balbalin bala'in ruwan harsasan da suke ta aiko mana su ta bayan mu. Gudu yake yi da ni na fitar hankali, wahala da tsananin jigatuwa yasa na rufe idanuna tare da kwantawa a gadon bayansa ina sauraron hikima da iko na Ubangiji. Saboda tsananin ƙarar harbin bindigoginsu yasa sinadarin kafar sadarwar kunnuwa na ɗaukewa. Ɗum kawai na ji kunnuwa na sun yi sai sautin shu da ke ta amsa amo a cikin kunnuwan.
Mun ɗauki tsawon lokaci muna ta ratsa ciyayi har lokacin da na ji an jefar da ni a ƙasa tare da ƙwalla wata uwar ƙarar da ta sa jin kunnuwa na dawowa. A razane na buɗe idanuwa na ina kallon mutumin da nake zaton shine ya ceto ni a hannun miyagun 'yan fashin nan. Saboda ganin shi da na yi ya dafe kafa yana kururuwa da ihun faɗin, "Don Allah kar ku bari a cutar da ita, ku taimaka mata, kada ku bari a kashe ta." Waɗannan maganganu nasa da ke sauka cikin kunnuwana su ne suka tabbatar mana da cewa ba mu mu kaɗai ba ne a wurin. Na ɗago kaina daga kallonsa na mayar da kallona inda na fara jin sautin wasu muryoyi na tashi. Tsananin farin ciki na ya lulluɓe ni saboda ganin mutane biyu da gororinsu a saɓe da kafaɗa sun nufo mu a guje cikin sigar taimaka mana, tare da tsananin firgici da tausayin da ya fito baro-baro akan fuskokinsu. Cikin azama suka riƙo mu, inda ɗaya ya riƙo ni yayin da ɗayan kuma ya tallafo mutumin a jikinsa da nufin agaza mana. Sai dai ni ko kaɗan ba na iya cire ƙafar tawa daga inda nake. Gano hakan ya sa matashin saurayin nan dukawa na hau bayansa ba tare da na jira ya bani umarni ba. Kai tsaye cikin garin da ke kusa da mu suka kutsa kai da manyan fitilunsu a hannu masu mugun haske, suna haska hanyar da za ta kai su cikin garin ba gargada. Mutumin da aka harba sai nishi yake yi, don da alamu ba ƙaramar wahala yake sha ba, musamman gurin dogara ƙafarsa ɗaya mai lafiya da take taimaka masa wurin tafiyar. Shigar mu cikin ɗan ƙaramin garin ya sa hankalin mutane da yawa ya dawo kanmu. Ni dai ware idanuwa na kawai nake yi, ba tare na san ina nake ko me ya dace in yi ba, har sai da aka je ƙofar wani gida mai yalwataccen hasken fitila, wanda nake kyauta zaton nan ne gidan hakimin garin, duba da yadda hasken kwan ya fito da fentin jar ƙasar da ya sha. Da fifi wasu daga cikin mutanen garin suka yi kanmu. Fuskokin wasunsu ɗauke da tsabar tausayinmu, yayin da wasu suke cike da jimamin ganin abin da ya faru da mu, tare da son jin ba'asin abin da ya same mu, duk da cewa a kallo ɗaya za a hasko komai, duba da yadda harsashi ya huda kafar mutumin nan sai zubar jini take yi. Amma hakan bai hana su ƙoƙarin taimaka mana ba ta hanyar tsayar masa da jinin da yake zuba, kafin ni a shigar da ni cikin gidan saboda ganin irin jigatuwar da ta bayyana akan fuskata da jikina. Har ɗakin ɗaya daga cikin matan gidan aka kai ni, sannan aka miƙo min ƙaton kwanon sha cike da fura aka ce in shanye. Sai dai tsananin ruɗewar da nake ciki ta sa na ji bana iya shan furar nan ko da zuƙa ɗaya ne. Sai idanuwa nake bin su da su ɗaya bayan ɗaya cikin ragowar hasken fitilar, ba tare na ji ina sha'awar motsa bakina ba, balle har na amsa musu sannan da suke ta yi min. Ganin haka yasa suka zaci ko na samu taɓin ƙwaƙwalwa ne, duba da yadda suke ta girgiza kai suna faɗin, "Allah ya saka miki wannan zalunci, Allah ya saka miki wannan zalunci irin haka." Matar da wasu matan da ke ɗakin suka fice, ina ji suna ta zanta irin abubuwan da ke faruwa na cin zarafi da zaluncin da 'yan fashi suke yi wa mutane. Ni dai bayana kawai na jingina da bangon ɗakin da ya kasance ginin jar ƙasa zaryan. Na ƙurawa fitilar ƙwan da ke haskaka ɗakin, na shiga tariyo abin da ya faru da mu tun lokacin da muka fito daga gida har zuwa wannan lokacin, inda wani ƙaƙƙarfan kuka ya zo min. Na fara rera shi cikin ɗaga murya tare da ihun kiran mamata, ina faɗin, "Babana ya zo, gani nan, ya taimake ni." Tsananin kukan da nake yi ne ya sa matan suka dawo ɗakin suna ta bani haƙuri, amma san ban saurare su ba, balle abin ya yi tasiri in ji ban haƙurin nasu da suke ta yi min in rage kukan ma bare in daina. Hakan ya sa na ji ɗaya matar tana faɗin, "A ji a faɗa wa malam abin da yake faruwa." Mintuna tsakani dattijon ya shigo ɗakin da guntuwar sallamarsa, ya zauna ya fara bani baki akan na daina kuka in yi bayanin dukkanin abin da ke faruwa da ni. Girmansa ne ya sa na ɗan rage sautin kukana, sai dai ban samu damar yin magana ba saboda ajiyar zuciyar da nake ta yi kamar zan shiɗe, wanda ganin haka ya sa ya ce da ni, "Ki yi haƙuri ki yi bayani saboda mu san wani irin mataki za mu ɗauka kafin mu nemo ‘yan uwanki." Ganin ba zan daina kukan ba ya sa ya miƙe yana ba da umarnin a bani farau-farau ɗin fura da ruwa mai sanyi in sha. Ya fice fuskarsa cike da damuwa, yayin da na baje akan tabarmar da nake kai ina ci gaba da gunjin kukana. Da ƙyar na sha ruwan farau-farau ɗin nan kafin in yi shiru ina sauke ajiyar zuciya wata bayan wata. Ba san lokacin da bacci ɓarawo ya sace ni ba, na bingire a nan ina ta baccin wahala saboda jikina da ke ciwo ta ko'ina. Taɓa ƙafata mai ciwo da na ji an yi ne a cikin bacci ya sa ni farkawa daga nauyin baccin da ya kwashe ni. Tar na sauke idanuna saman saurayin da ke shafa min wani abu a ƙafar, wanda bana raba ɗayan biyu cewa magani ne ake shafa wa mikin nawa. Ina faman yatsa na fuska da cije leɓe har ya gama ya fice ba tare da ya ce da ni kan ba. Na ja jiki na sake makurewa a jikin bango ina Share hawaye na jefi-jefi, zuciyata cike da son komawa gida da ƙaunar ganin Abbana da ƙanwata Aminatu. Dan shi yaya Bilal na riga da na gano da baya ƙaunata tun da har ya kasa tafiya da ni gida bayan ya kawo musu kuɗin fansata. Tunanin irin turaren da na ji ya ƙara saka ni wasuwasi akan anya ba shine yayi min fyaɗen nan ba kuwa. Dam na ji na ya buga da ƙarfi tare da zuwan wani mugun kuka wanda ya farkar da mai ɗakin daga bacci, wadda ke kwance a kan gadon bonanta tana ta sharar baccinta har da munshari. Tsaye ta ya kaina cike da tausayi da guntun takaicin tayar da ita da na yi daga baccinta. Na gane hakan ne wajen zancenta da kalar muryarta da ta yi amfani da shi wajen cewa sai fa kin yi haƙuri tunda aikin gama ya riga da ya gama, don haka ki nutso ki yi mana bayanin komai. Na ji malam ya ce idan kika ji sauƙin kafar taki zai nemo iyayenki ya ba su ke sai ku koma gida. Maimakon ji daɗin zantukan nata sai kawai na ji sabon kuka ya taso min bagatatan. Ba tare ta sake cewa da ni komai ba, ta koma kan gadonta ta kwanta. Ina ta ci gaba da rasa kuka na har sautin mansharinta ya sake cika ɗakin. Haushi ne ya tarnike min zuciya, na juya kwanciya ta tare da toshe kunnuwana da hannuwana bibbiyu saboda ƙaran mansharin nata ya sa ni tsanar zama a ɗakin da tsanar mutanen da duniya ma gabaki ɗaya. Haka na kwana ina juyi cike da kuncin zuciya da zogin da kafata take yi min kamar in cire ta in jefar in huta. Da safe matar da na kwana a ɗakin nata ce ta taimaka min na yi wanka da ruwa mai ɗumi, sai dai bata bari ruwan ya taɓa kafata ba. Ta bani wasu tsofaffin tufafinta na saka aka wanke min nawa da suka yi ja da baki saboda tsabar dauɗa. Sannan ta sake taimaka min na yi sallata daga zaune inda na miƙe kafata mai ciwo sambal na lankwashe mai lafiyar. Bayan na idar da sallar asuba ne na shiga yin wasu wata bayan wata cikin zuciyata da gaɓoɓin jikina nake ta motsa su a hankali cike da ƙarfin hali. Na yi ramakon sallolin da ban san iya guda nawa na yi ba har sai da na gaji sannan na dakata. Hannuna a sama, baki na gam, ina ta faman addu'a ta a zuci, hawaye suna ta zarya kan fuskata. Kukan da ya kubuce mini ne yasa na sulale na kwanta ina sharɓar hawaye da idanuwa na da suka kumbura suntum saboda bala'in kukan da nake sha, wanda ya riga da ya zame mani jiki tun ranar da mummunar kaddara ta shigo rayuwata, wadda ta yi sanadin jefa ni kunci da bakin cikin da har in kwanta dama ba zai gushe a wurina ba, musamman tashin hankalin abu biyun da suka taru suka danne min ƙahon zuciyata. Ina cikin halin ne matar ta kawo min kunu da ƙosai, ta matsa min har sai na ɗan kurɓi kunun, amma bakina ba zai iya tauna ko da rabin ƙosan ba, balle ya kai ga zancen haɗiyewa ya gangara zuwa cikin cikina ba. Matashin saurayin ne ya dawo kamar jiya ya ƙara shafa min maganin akan ciwon ƙafata. Ido kawai na bi shi da su har ya gama ya fice daga ɗakin ba tare da ya kalle ni ba. Na ɗago ƙafata mai lafiyar na ɗora kaina a samanta ina ci gaba da tunanin rayuwata da abin da zuciyata take ƙoƙarin cusa min akan lallai yaya Bilal ɗina shine ya haike min, inda kai tsaye na tambayi kaina cewa to me hakan yake nufi, me na yi masa da zafi ya yanke min wannan hukuncin ta wannan hanyar? Tukunna ma shin menene ya haɗa yaya Bilal ɗina da waɗannan miyagu kuma gawurtattun 'yan fashin? Tuno yadda na gan shi rungume da jakar kuɗin fansa ta a gabansa yasa na ga cewa kamar akwai murmushi kwance akan fuskarsa. Ina, ba murmushi ba ne, kuka ne yake yi. Amsar da na ƙara baiwa kaina kenan wajen hanzarin toshe bakin tunanin da zuciyata take bijiro min da shi. Sallamar da na ji ne cikin ɗaga murya ta sa na dawo daga zarfaffen tunanin da na lula. Da ido na bi hakimin har ya samu wuri ya zauna idonsa a kaina cike da tausayin da ya fito akan fuskarsa ya ce da ni, ya jikin naki? Da ƙyar na yi ƙarfin hali na motsa jijiyoyin bakina tare da jarumtar ɗago harshe na wajen motsa bakina da faɗin da sauƙi. Can cikin maƙoshina na amsa masa saboda maganar kanta ta ki bayar da haɗin kai wajen fitowa waje har a ji sautinta. Ya yi shirin ɗan lokaci sannan ya sake cewa da ni, menene sunanki? Na ɗago kai cikin rashin son magana da nunawa ƙarara akan ya fa takura min sosai ta hanyar kawar da kaina gefe, amma hakan na sake ƙoƙarin motsa leɓukana na ce da shi Asma'u. Na ƙare maganar tare da gyarawa na silale na kwanta don ba na son a ce ya sake yi min wata tambayar. Sai dai ban gama daidaita kwanciyar tawa ba na je ya sake jefo min wata tambayar da cewa a wani gari kike? Ban ja zancen da tsauri ba na ce da shi Gusau. Ya miƙe cike da jimamin abin kafin ya fice, wataƙila saboda fuskantar da ya cewa ba na son tambayoyin nasa ne. Haka na wuni a gidan cikin kunci da jin haushin takurar da suke yi min ta ɓangaren son jin wani yanki daga cikin labarin abin da ya same ni, saboda shi abokin tafiyar tawa, ma'ana wanda ya gudo da ni, tuni ya yi musu bayanin kansa.
Da dalilin da yasa ya shigo hannun barayin. Duk na ji hakan ne a bakin matan gidan hakimin yayin da suke zanta abin a tsakaninsu. Ko da dare yayi, matashin saurayin nan ya sake zuwa ya shafa min magani ya fice. A raina na yi matuƙar mamakin da shi ko kallo baya son yi, ballantana da kai ga zancen sanyi min magana. Amma kasancewar ba shine a gabana ba, yasa na jefar da abin a raina, na shiga fafutukar canki canka da zuciyata wajen tabbatar mana da cewa yaya Bilal ɗina ne yayi min fyaɗe, kuma ina cike da zargin yana da sa hannu cikin dukkanin abin da ya faru ni da mamata. Da wannan tunanin na kwanta bacci, duk da cewa ko romus idanuwa na ba su rantsa ba, don kwata-kwata babu baccin a cikin idona. Shi yasa mun sharin matar hakimin yasa na kasa jin daɗin kwanciyar. Har dare ya tsala, baka jin komai ko wani sauti na komai face kukan akuyoyi da ragunan da ake kiwo a cikin gidan. Kwatsam ƙarar sautin bindigogi ya sauka a kunnuwana, waɗanda suka saka ni kiɗimewa tare da fasa wani uban ihu cikin firgita da tashin hankali. Kamar yadda ƙarar sautin bindigogin ke rugugi a cikin kunnuwana, haka ihu da kururuwar mutane yake tashi ta ko'ina. Sai hargowa da guje-guje ake yi, matar hakimin ma a guje ta ɓalle ɗakin ta fice, yayin da ƙarar harbe-harben yake ƙara kusanto jin kunnuwana. Na shiga raba idona kafin in dafa bangon ɗakin da ƙyar na miƙe da ƙafata ɗaya. Da nufin nema in bar ɗakin in nemi mafaka, kamar almara na ji an banko ɗakin a guje, an ja ni muna ta gudu duk da ciwon da ke ƙafata kuwa. Sai da muka kai wani wawa keken rami, sannan mai jan nawa ya goya ni tare da yin tsalle muka afka cikin ramin su kafin mu isa ciki tsundum. Jin fallatsin ruwa a fuskata da jikina ya sa na gano ashe cikin rijiya ne muka fada, inda fadawar tamu ta daidai da ƙarin sautin harbe-harben a cikin kunnuwanmu, inda jikina ya haurawa tamkar mazari na lafiya jikin mutumin nan. Kafin na hau tsuma, numfashina na yin sama da ƙasa tamkar ya fito daga bakina. Ban san yadda aka yi ba, kawai na farka na ganna a cikin wani ɗaki. Iska na shiga jikina tamkar iskar fanka. Zumbur na miƙe ina kallon sa riƙe da mafifici yana ci gaba da yi min fifita. Tuno abin da ya faru ne yasa na ƙara tsurewa jikina ya hau fusga ina faɗin, "Don Allah ka kai ni wurin abbana tun kafin su samu sa'ar kashe ni." Kukan da ya zo min ne ya sa sauran maganar makalewa. Shi kam ajiye maficin yayi yana kallo na. Hawaye suna kwaranya akan fuskarsa tamkar famfo. Kai tsaye ya miƙe ya fice daga ɗakin ba tare da ya ce da ni komai ba. Na bi ƙofar da kallo kafin na dawo da kallo na ga ɗakin cike da mamakin gani na a wurin da nake. Saboda gani na cikin buhunan hatsi saɓanin ɗakin matar hakimin da nake a farko. Na bi ƙofar da kallo tsawon minti 2 ina ta faman goge ruwan hawayen da suke yi min fareti akan fuskata. Motsin shigowar wani cikin wurin yasa na zabura cike da tsoro da firgitar da ke kwance a saman fuskata. Idona a kansa na fara faɗin, "Don Allah ku yi haƙuri, kar ku cutar da ni, ku bar ni in tafi wurin abbana." "Kwantar da hankalinki, babu wani abu da zai sake faruwa da ke insha Allah. Ni abokin miji ne. Ba na fatan wani abu ma ya same ki saboda sanin matsayinki ga abokina, balle a ce ni na cutar da ke." Na makure jikin buhunan hatsin nan idona a kansa, ƙirjina sai lugudan tara tara yake yi saboda tsabar tsoron da ya mamaye min zuciyata. A raina cike nake da mamakin zancensa da sunan da na ji ya ambata. Na so sosai in share shi, sai na ga ya dace in ce da shi wani abun. Dalilin da yasa na sake nutsa kallo na cikin nasa cike da fargabar da ke cizon raina, na yi jarumtar faɗin, "Wane ne kai? Menene ya kawo ka wurina? Kuma shi wanda ka ambata wane ne shi? A ina ya san ni?" Matashin saurayin ya yi murmushin yaƙe sannan ya rage tsawo ta hanyar yin tsugunnu a gabana. Fuskarsa cike da matsananciyar damuwar da ta bayyana akan fuskarsa ya ce, "Kafin ki san waɗannan tambayoyin, yana da kyau a ce kin san yaya aka yi kika zo nan, menene ya faru bayan harin bazatar da aka kawo wa garinmu ta sanadinki, saboda ta dalilin ki mun rasa farin cikin mu da har abada ba zai sake dawo mana ba. An saka mu cikin kunci da baƙin cikin da har mu koma ga Allah ba za mu taɓa mantawa ba. An ci zarafinmu mafi ƙololuwa sosai, an zalunce mu, an nuna mana rashin imani na zahiri duk a dalilinki." Ya share hawayen da suke ta zarya a cikin kwarmin idanuwansa, inda na kasa ɗauke idanuwana a kansa saboda tsananin tashin hankalin da na ƙara shiga a dalilin jin zantukansa cikin kunnuwana, waɗanda suka samu damar ruguje mini ƙofofin zuciyata da gangar jikina gaba ɗaya. Cikin rawar murya na yi ƙarfin halin cewa, "Menene ya faru har kake yunƙurin alakanta da dukkan waɗannan zantuka masu kama da mummunan albishir? Me aka yi muku ta sanadina ne?"
Saboda ban san komai ba bayan rijiyar da na san mun afka ni da wancan da na ga ya fita ba da jimawa ba, ko shine abokin naka? Sai da ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfin gaske kafin kai tsaye ya ce da ni, barayin da kika gudo a wurinsu ne suka kawo mana farmaki a garinmu, inda suka yi wa mutane kan mai uwa da wabi, suka kashe wanda suke so, suka ƙone gidajen da suka ga dama, yayin da suka yi wa wasu yankan rago. Muna ji muna gani suka illata garinmu da mutanen da ke cikinsa, sai tsiraru waɗanda Allah ya tseratar, yayin da muka kasa kare kanmu daga sharrinsu har sai da suka gama dukkan abin da suke so don kansu. Kuma duk waɗannan abubuwa sun faru ne dalilin zuwan ki garinmu da ƙoƙarinsu na son sanin inda kike domin ki koma hannunsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kalmar da na shiga maimaitawa a bakina tamkar zautacciya, inda a ƙarshe na miƙe jikina yana tsuma tamkar mazari. Dukan goma goma da ƙirjina yake yi ya ƙara aman sauti mai amsa amo irin na bugun ganga. Dalilin tsananin tsurewa da muzancin da na ji ya mamaye ko ina na jikina da kan fuskata, saboda jin mummunan labarin da yake ƙoƙarin labarta min na zama na annobar ta wargaza farin cikin su da waɗanda ke ƙoƙarin faranta min su mayar da ni wurin mahaifina. Na fara ɗingisa ƙafata mai ciwo da sauri na doshi hanyar ficewa daga ɗakin buhunan. Cike da matsanancin tsoro ya biyo ni yana faɗin, idan har kina buƙatar sauran numfashi a duniya, to kada ki yi ganganci ficewa daga wannan maɓoyar da muke, saboda har yanzu cikin neman ki suke yi ido rufe, ko a raye ko a mace. Ci gaba da tafiya kawai nake yi cikin ɗingisa ƙafata saboda tsabar tashin hankalin da ya sa na manta komai, sai son komawa wurinsu don su kashe ni kamar yadda suke buƙata. Saboda ganin rayuwata ba ta da wani amfani tunda har aka salwantar da dubban rayukan da ba su ji ba ba su gani ba a kaina. Har na fito daga ɗakin na doshi wata hanyar da nake kyautata zaton za ta fitar da ni daga wurin, amma bai daina bi na ba, yana tsoratar da ni akan matsalar da za ta sake biyowa idan na fita. Kasancewar idona a rufe yake, hakan ya sa na kasa gano komai sai abin da na saka a gabana. Ba ƙaramin jarumta na yi ba da na iya kai kaina ƙarshen doguwar hanyar ba. Idona akan matashin da ya ɓoye ni cikin rijiya, saboda ganinsa da na yi a gindin wata bishiyar mangwaro da ke harabar wurin kansa a doke, wanda a kallo ɗaya na gano matsanancin kukan da yake yi. Motsin fitowar mu ni da abokinsa ne ya sa shi saurin ɗago kansa ya kalle ni. A zabure ya miƙe ya nufo ni tamkar wani zaki, ba tare da ɓata lokaci ba ya ɗaga hannu ya wanke ni da wasu marukan da suka sa gani na ɗaukewa nan take. Kafin in gama gane me ke faruwa da ni, na ji na faɗa jikin mutum. Tamkar jinjira haka na ji an ɗauke ni a cikin mintunan da ba su gaza biyu ba. Na gano tafiyar da ake yi da ni mai ɗauke da ƙaƙƙarfan taku irin na jaruman mazaje. Ido na rufe saboda rasa tunanina da ni na ɗan lokaci har zuwa ɗakin da na baro. Sai da aka ajiye ni na buɗe idanuna da suka rine jawar saboda zafin marukan da na sha. Idanuna a kansa tare da ƙudurin yi masa tijara saboda haushin hana ni tafiyar da ya yi da kuma marin da ya yi min, wanda Allah ya tsare ban kurumce ba. Sai dai babu shiri na yi sauran rusunar da idanuna ƙasa saboda yanayinsa da na gani da kalar da idanuwansa suka koma, ba ƙaramin tsoro ne ya shige ni ba, duk da ba wani sani na yi masa ba, amma na fahimci mutum ne shi mai matuƙar izza. Dan tun haɗuwata da shi har lokacin da ya mare ni ban taɓa jin ko kalma ɗaya ta fito daga bakinsa ba. Hasali ma ko murmushinsa ban ci karo da shi ba tun zaman da na yi a gidansu zuwa lokacin, musamman da yake cikin baƙin cikin da na yi salar jefa su a ciki. Sosai matsanancin fushinsa ya bani tsoro saboda kafe ni da ya da idanuwansa masu kama da gautan kaji akan tsananin rikidewar da suka yi zuwa ja. Na takure jikin buhunan nan maimakon tsiwar da na yi niyyar yi masa.